Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse kashi na 38. Idan ranakun aiki ne kuwa yakan shafa rabin aikinsa yana duba lokaci don la'asar ta ya koma gida. A yanzu ya yarda cewa cikar farin cikin kowane namiji a duniyan nan shine bayan fafutukan neman halalinsa, ya koma gida ya tarar da matansa cikin kyakkyawan hali. Ta yi kwalliya tana jiransa. A gefe kuma daddaɗin abincin da hannunta ya tanada masa ne, sannan a cikin idonta labarin kewarsa kala-kala. Wata rana ma sai ya kasance har da ɗansu riƙe a hannunta, wataƙila biyu ma ko uku. In yi wannan tunanin sai ya yi tsaki a ransa. Ya ga hotonsa a fili sanda Mubarak ke roƙonsa da cewar ya aure tun lokacin amma ya ƙi. Sai dai da ya yi fa, zai samu Jidda ne? Nuwamba 19 ga wata. Sati ɗaya ko? Jidda ta tambaya a lokacin da ta tsuguna a gaban Madaki ta miƙo masa kunun farar shinkafar da ta yi tun safe ta aje a flax. Yanayin garin irin na sanyi ne wanda ya fara shigowa, amma bai yawa sosai ba. Don haka sun saki labulayen gidan gabaki ɗaya, sannan an kunna fitilu ko ina. TV na nuna tashar films ɗin Hollywood yayin da ake wani fim mai taken Little Women. Kuma in banda sassanyen kamshin air freshener da na turaren wuta ba abin da ke tashi a iska. Sai ko na kamshin sababbin kujerun da suka sake a falon. Madaki ya ɗago ya kalle ta daga kan screen ɗin MacBook ɗin da ke gabansa, inda a gefen ta ya baje tarin takardu. Sati ɗaya a me? Ya tambaya a hankali da ɗan guntun murmushi a gefen leɓensa. Yayin da idanunta ke kallon kayan jikinta da ta je ta saka bayan doguwar riga atamfa da ta saka tun safe. Wani wando ne fari da bai kai har ƙarshen ƙafarta ba. Sannan a ƙasansa ya yi wata beza daga gaba kamar an saka almakashi an yayyanka shi. Rigar jikinta kuma lemon green ce mai hannun vest, tana da tsaho ta baya, amma ta gaba bata ƙarasa cinyarta ba. Kanta babu ɗan kwali don a yanzu ta riga ta saba da rashinsa. Inda yana gida ko ta saka 'yan mintuna kaɗan ne zai cire shi. Sannan bata yi kitso ba, don ya fi son a koda yaushe ya zura hannunsa a cikin gashinta yana tsife tsawonsa. Ta gyara zamanta a gabansa sannan ta kai kofin nata kunun baki kafin ta ce, in mun je Kiyari nake nufi. Za mu yi sati ɗaya? Kaga ai kai ma za ka yi fafutukar rabon gadon nan. Who told you? Ni ba abin da zan yi. Zan kai musu takardu ne kawai su gani. Kuma da sun yarda shi kenan na gama komai. Da na je na gaida Hajja shi kenan. Kin ga kenan ko washe gari in kin gama za mu iya tahowa. Ba shiri ta haɗiye ragowar kunun da ke bakinta. Washe gari? Haba mana. Bikin Jamila ne fa. Duk shirin da na daɗe ina yi? Ai ko baɗa ba za ta ji daɗi ba. Kawai na je kwana ɗaya in tafi? Bayan ba a yi komai a bikina ba? Tsakaninta da Allah ta faɗi magana ba tare da sanin tasirin da ya yi a zuciyar Madaki ba. Dan kallonta ya na ɗan wucewar sakanni biyu, kafin ya ture laptop ɗin da ke gabansa a hankali zuwa gefe, sannan ya kamo hannuwanta ya jawo ta jikinsa. Sannan kamar koyaushe ya haɗa fuskokinsu waje ɗaya. Idan taro kike so ji, ki bari duk ranar da Allah ya ba mu bebi zan haɗa miki taro har sai kin ce ya ishe ki. Ya yi shiru yana kallon gashin idonta da ke kallon ƙasa, kafin muryarsa ta sake fitowa. Yana son ‘yar kunyan nan tata, ko kuma yadda take nuna masa cewa yana da effect a kanta. Dan har yanzu ko taɓa ta yi zai ji sanda za ta ɗan zuƙi numfashi ko kuma jikinta ya rawa kaɗan. Ko kuma mu haɗa kawai yanzu, sai mu samo reason ɗin da za mu gaya mutane na gayyatar su. Sai ta ɗago da idonta ta kalle shi. Mu ce me? Ya ɗaga kafaɗinsa har ta fuskar ta motsa. Ko mu ce musu ba mu komai da aurenmu ba, ko shadda ɗaurin aure ban saka ba. Sannan ke ma ko ɗan gwagwaron nan ba a ɗaura miki ba. Ba shiri murmushi ya subuce a leɓenta. Murmushi kamar dariya. Kafin ta ce cewa za su yi ba mu da hankali. Madaki bai san sanda ya murmushin ba shi ma, kafin ya ce I don't care je, in dai zai sa ki daina tunanin wani abu game da aurenmu wallahi zan iya yi. Sai ta girgiza kanta. Ni fa bana tunanin komai. Ban taɓa tunanin komai ba Allah. Na faɗa ne kawai don ka banni na kwana da yawa. Sai ya sake yin murmushi yana riƙo hannunta da ke zagaye da kofin kunun. Sannan ya ce kar ki damu, za ki kwana iya son ranki. Saboda dama ni da Saifuddin za mu kai Fulani Kaduna wajen wani mai magani. So a sha biki lafiya. A take Jidda ta dawo da murmushin kan fuskarta har ma ya fi na da. Sannan ta ce insha Allah, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Na gode sosai. Amin. Ya furta a hankali sannan ya riƙo fuskarta da ɗaya hannun nasa. Sai dai na fi son ɗayan je. Wannan addu'a ina samunta daga dubunnan mutane. Shi kuma ɗayan naki ne ke kaɗai. Ta san me yake nufi, da haka ta rufe idanunta da sauri.
Yayin da wannan abin da ta saba da shi ya shiga ratsawa cikin jijiyoyinta, kafin muryarta ta fito tar daga maƙogaranta. I love you. Sake faɗa. I love you. Ki ƙara. I love you. Ƙara dai. I love you so much, M. I love you. Wallahi ina son ka da gaske. Madaki ya wani irin murmushi mai zurfi wanda ya taɓo har wani ɓangare na cikin zuciyarsa. Kafin a hankali ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Wani ɓari na zuciyarsa ya furta addu'a, na gode da sabon fatan da ka sake bani a rayuwata, ya Allah. Fashin baƙi. An sha sha'anin bikin Jamila da angonta Suleiman a daidai lokacin da Ubangiji ya riga ya ƙaddara faruwarsa. An yi auren Salwa da Habibu, kuma ƙudurin kowannensu ya rushe a lokacin da zaman aure ya sa dukansu suka fahimci cewar ba kowace ganga ce ake cin moriyarta a rayuwa ba, balle har ai tunanin ya da koranta. Dan rahama da alkhairin aure ya sa kowannensu ya sauka daga sharrin zuciyarsa. Sun zame wa junansu sanadin ƙaddarar rayuwarsu. Saifuddin ya ajiye sarautar Turaki, ya buɗe katafaren kamfanin tsara gine-gine wato architecture, abin da ya karanta a makaranta. Alaƙarsa da Madaki ta inganta ta sanadin sanin abubuwan da ke gudana a kamfanin Royal Key. Sannan ya auri wata cousin ɗin kishiyar mahaifiyarsa, wato Nena Hadiza. Wata ƙaddara da inda Fulani na kan ganiyarta, faruwarta zai zama tamkar a mafarki ne. Nadiya da Aisha sun ci gaba da zama haƙuri a gidan mazajensu. Ga dai kuɗi fal, amma babu isasshen farin ciki. Yayin da autarsa Safina ta gama makaranta kuma samuwar miji ya yi wuya a wajenta. Ƙaddarar rayuwarsu ta faru ne da taimakon halin mahaifiyarsu. Jidda ta cika burinta akan Siraj, saurayinta na farko. Lokacin bikin Jamila ta haɗu da wata yarinyar da yake so har cikin ransa. Wataƙila kwatankwacin yadda ta so shi ita ma kafin ya nemi ɓata rayuwarta. Kuma tunda ta sa yarinyar nan a kwana ta shiga fallasa mata dukkanin wani munanan halayensa da yake ta ɓoye mata. Bata ƙyale ta ba sai da ta tabbatar da cewar ko yarinyar nan bata zage shi ba. To idan ya sake zuwa wajen ta tsaf za ta iya masa korar kare. Fulani ta rasu da shekaru 2 bayan faruwar dukkanin waɗannan abubuwan. Bayan Saifuddin da Madaki sun sha matuƙar ɗawainiya da ita gurin yawon nema mata sauƙi a cikin shekarun. Wasu shekaru da ta shafe cikin jinya da kuma tarin nadama da ba ta da amfani. Irin nadama da Ubangiji baya karɓa. Ta taƙaddara kenan. Kuma kamar yadda rayuwar kowane bawa ba ta cika 10 cif, haka ciwon zuciyar Madaki bai taɓa warkewa ba sai dai samun sauƙi. Sannan bai taɓa samun iyaye ko danginsa ba. Amma ya samu mafi alkhairin arzikin da kowane namiji ke buƙata a rayuwarsa. Ya samu mace ta gari wadda ba ta da burin komai illa ganin ta faranta masa. Macen da ta cike dukkanin wani gurbi da ya taɓa kasancewa mai zurfi a rayuwarsa, sannan macen da ƙaddara ta mallaka masa ita. Don me aka ce ne? Ƙaddara tana da tarin ma'anoni a duniyan nan, kuma bayan fuskar da aka santa da ita, tana iya ɗaukar siffar alkhairi ma. Na ajiye shirt ita ash color a wardrobe, baki ganta ba? Wannan murya, wannan tattausan muryar mai zurfi ta Madaki ta shigo kicin ɗin a lokacin da Jidda ke tsaye a jikin fridge, ta ɗauko lemon roba daga cikin fridge ɗin ta jiyo. Ya shigo kicin ɗin daga shi sai singlet da wandon shaddar rigar da ya cire. A hannunsa wata baƙar kwat ce da yake ɗago mata. Wadda nake haɗawa da wannan kwat ɗin. Ya ƙara faɗa ƙafafunsa na takowa cikin kicin ɗin a hankali zuwa gare ta. Jidda ta kalli riga hannun tasa tana ƙoƙarin ɓare hancin lemon. Waɗannan rigunan naka? Ai duk irinsu ɗaya. Wai dama kana gane su? Sosai ma kuwa, ni da kayana? Ya ba ta amsa sanda ya tsaya a gabanta. Sanyin ƙamshin turarensa ya mamaye iskar wajen. Na goge su ne, suna ɗaya ɗakin. Fita za ka yanzu? Da yamma ne lokacin, shi ya sa ta yi tambayar da ɗan mamaki a muryarta. Ganin kuma ma ranar Asabar ce. Sai ya ajiye riga akan island ɗin kicin ɗin, sannan ya jingina da bayansa. Ya raɗe hannuwansa duka biyun a ƙirjinsa yana ci gaba da kallonta. No, ina ware waɗanda zan bayar ne, gobe zan fita da su. Za ki taya na haɗawa? Jidda ta yi murmushi mai faɗi tana kallonsa, hannunta riƙe da robar lemon. Idan ka ce ma ka in yi bacci yau in ta haɗa maka kayan kasan zan iya. Za ka sha? In ɗauko maka? Ya girgiza kansa a hankali yana kallonta. Ki sha ki rage min. Bata fahimci me yake nufi ba ta gyaɗa kanta kawai. Sannan ta matso ta tsaya kusa da shi ta ƙara kai robar lemon bakinta. Yana tsaye bai ce komai ba yana ta kallonta kawai. Jiya mutanen gidan can sun shigo. Wanne? Sai da ta sake shan lemon sannan ta ce mai milik ɗin gate ɗin nan wanda yake kallon mu. Wata mata ce da 'ya'yanta guda biyu. Kun sha hira kenan. Sai ta girgiza kanta. A'a, ba su wani daɗe ba, kuma ba Hausawa ba ne ma. Mun dai gaisa ne kawai. I think Yarabawa ne. Ya faɗa a hankali sannan ya shiga bata details ɗin da ya sani akan mai gidan.
Wanda kafin ya gama Jidda ta manta da zancen cewa ta rage masa leman. Sai da ta ɗaga roba har ƙarshe sannan ta tuna. Ta yi saurin dafe bakinta yayin da idanunta suka zare tana kallonsa. Na manta M, na shanye, ka yi haƙuri, in ɗauko maka wani? Maimakon ya bata amsa sai kawai ya yi wani guntun murmushi. Sannan ya saki hannayensa duka biyun ya jawo ta cikin jikinsa gaba ɗaya. Da hannunsa na dama ya sa ya janye nata wanda ta rufe bakin da shi. Kuma bai jira komai bai haɗe leɓensu waje ɗaya, ya yi kisan ɗinta so deep fiye da yadda yake mata a kullum. Kafin ya janye fuskarsa kaɗan ya kalle ta sanda take buɗe idanunta. Dama a nan na ce ki rage mun, ba a robar ba. Jan haka ya sa babu shiri murmushi ya subuce a kumatun Jidda, yayin da take masa kallon da ya sha gaya mata irin tasirin da yake a zuciyarsa. Sai dai kafin ta yi magana girarsa biyu ta haɗe waje ɗaya, alamun nazari da kuma fahimtar wani abu. Sannan ya tambaya da ta ƙulle zuciyarta a lokaci guda. Me yasa kwana biyu kike yawan shan wannan lemon ne je? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Abokan hira, duka-duka da haka muka sauke wannan labari mai suna Zanen Dutse, wallafar Aisha Humaira. Muna fatan abin da muka karanta daidai a cikin shi Allah ya haɗa mu a ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana, kuma Allah ya bar mu akan tafarki madaidaici. Ita kuma wannan marubuciya Allah ya ƙara ɗimbin basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa da za ta ci gaba da kawo mana labarai waɗanda za su ilmantar da mu kuma su amfanar da mu duniya da lahira. Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba mai suna Waye Shi? Waye shi? To waye shi? Wai waye shi ne? Na san kuma za ku so ku san waye shi. Sai mun haɗu a Waye Shi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.